Allah ku gyara tunanin 'ya'yan Musulmi, ko ma samu nan gaba mu je kumbo Apollo 11. Ku gyara tunanin 'ya'yan Musulmi, ko nan gaba a samu wani Bahaushe ya je duniyar wata. Domin duk waɗannan da ke zuwa duniyar wata yanzu ba su wuce shekara 35 zuwa 40 ba. Bill Gates digiri ne da shi? Kore shi ma aka yi a makarantar. In kai ne aka kore ka a makaranta, shikenan sai ka je ka samu baro, shikenan sai ka ci gaba da turawa. Amma shi sai ga oke ɗan abin da ya samu, yaya zai ririta shi? Gashi nan ya haifar wa da duniya the greatest revolution, juyin juya halin da ba a taba samu ba, sai gashi ya bayyana ta hannun shi. Ku dubi yaranmu yanzu, 'yan jami'a ba sa iya kirkiro komai. Ku je ku ga cewa a America gashi nan yara ne 'yan secondary suke iya kirkire-kirkiren abubuwa, ana siye dalolin kuɗi. Ga yaranmu nan, yaro zai wuni ya kwana yana kwamfuta, yana kaza, sai ka ga ba sa. Saboda me? Da ka ce za ka yi, malaminka ne sai ya ce maka, "But how can that be possible?" Sai ka ce mishi, "Yeah, it's going to be possible." Sai ya ce, "No, please, I don't want you to run me into any trouble, please. Kada ka saka ni a wani rikici, ni ba zan iya ba, please. Ka ɗauki abin da muka saba kawai." Don haka kullum thesis ɗinmu da dissertations ɗinmu galibi maimaitawa ake ta yi. Wannan ya kwafo na wannan, ya kwafo na wannan, ya kwafo na wannan, ya kwafo na, ai fifififi, shikenan sai zama shikenan ashabu theory ne. Allah madaukakin sarki kiyaye.